Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sara da sassaƙa kashi 4. Magana ta fara cikin faɗa ta ce, "Yanzu abin Jiniyo ka yi ka kyauta kenan abin da kai min?" Zaro ido Kabir ya ce, "Me kuma na yi? A kan me za ka ba 'yar aiki haƙuri bayan ita baiwa ce a gare mu?" Dariya Kabir ya ce, "Dama har yanzu akwai bayi ne? Ai ban yi tunanin ana samun bayi ba har yanzu. Ko da ma akwai bayi to ita wannan ba siyanta muka yi ba. Ya kamata ki fahimci cewa ita ma fa Asabe mutum ce kamar ki. Babu wanda ya fi wani a wajen Allah sai wanda ya fi tsoronsa. Maganar aiki da kike cewa tana miki kuskure, ai dama shi ɗan adam ajizi ne. Duk abin da aka ce sai ka jira wani ya maka to fa dole sai ka yi haƙuri. Kin ga kamar ki haƙuri ya kama ki dole tunda komai sai an miki. Abban Jiniyo kenan. Yanzu dai kana gaya min magana ne cikin magana ko? To tunda ba zan yi aiki ba na gamu da wulaƙanci kenan, haka kake nufi? Ni fa ban ce miki haka ba, maganar gaskiya na faɗa miki. Sai dai Hausawa sun ce kurma shi ke gane karatun bebe. Ki ci abincinki, ni ma fa yanzu gidanmu na je na yi breakfast. Yanzu abin Jiniyo ba za ku yi cin abincin 'yan aiki ba sai dai kullum kake zuwa gidanmu kana cin abinci. Agogonsa Kabir ya kalla ya ce, "Ki bari idan na dawo sai mai maganar. Yanzu ban da time, zan shiga ofis ta can." A da lafiya ta masa daga zaune. Tafiyan sai daman shi bai saba da Zuhura ta raka shi ba duk sanda zai fita. Momi Sara da ke zaune a ɗakin ta ne ta danna Hajiya Hindatu kira ringin biya Hajiya Hindatu ta daga. Daga can Hajiya Hindatu ta ce, "Hello Hajiya Saratu, lafiya? Kira da wannan safiyar haka 11 fa yanzu. Aikin ga gari ya waye," Hajiya Saratu ta ce. "To me ke faruwa ne? Na san idan mun ga kira cikin biyu ne, ko an samu ko kuma ta ɓaci, yanzu dai wanne ne ɗaya?" Allah ya shirye ki Hajiya Hindatu, wato har kun canfa ni ko? Babu wani camfi, abin da yake yawan faruwa ne. Ta ce, "To yanzu Alhaji Abbas ya kira ni ya shaida min ya aiko da waɗannan kayan, yana buƙatar yanzu a je airport a karɓa." Wasu kaya kenan Hajiya Saratu? Koken mana, maza ki je yanzu, sai dai na san muna da matsalar jami'an tsaro don gaskiya inda koken ɗin nan zai fita a cikin airport ɗin nan akwai matsala. Na kira layin waya Hajiya Binta kuma switch off. Shiru Hajiya Hindatu ta yi tana tunani, sai can ta ce, "Akwai matsala kam. Amma me zai hana mu nemi Sajin Umar ya je ya fito mana da shi? Na san shi babu wanda zai bincike shi, musamman ma idan yana sanye da yunifom. Duk abin da kika ga za mu samu mafita ki je ki yi kawai. Ni dai burina kayan nan su fito daga airport ɗin. Kar da ya a samu matsala. Idan kin ɗauko ki ajiye a gidanki, zan zo zuwa da daddare." Ta ce, "Okay, babu damuwa, insha Allah za su fito." Katse kiran Momi Sara ta yi sannan ta fice zuwa falon. Mama da Jiniyo ta samu suna zaune yayin da Nana da Faiza suke ƙoƙarin jera breakfast a saman dining. Faiza da Nana 'ya'yan mama ne da kuma Najib. Ita ma Momi Sara tana da Khalid, Fati da kuma Sina. Kusa da mama Momi Sara ta zauna ta ce, "Maman Kabir," kasancewar haka take kiran mama da shi. "Ke da wannan uban 'yan surutun kike zaune?" Dariya mama ta ce, "Gashi nan kuwa ya cika min kunne da surutu kamar aku." Turo bakin sa ya ce, "Mama, ni kike kira da parrot ko?" Momi Sara ta ce, "Eh, kai aka ce kamar aku, ko ƙarya aka yi?" Cikin tsamin muryarsa ya ce, "Ai idan dan Abba ya hana ni cewa babba ya yi ƙarya ne, da na ce mama da Sara sun yi ƙarya." Kamo kunnensa mama ta ce, "Ja'iri mara kunya, ai yanzu ma ƙaryata min kai." Ƙwace kunnensa ya yi daga hannun mama ya ce, "Kuma wallahi idan abba na ya zo sai ya rama min duka dukan kunnena da kika yi, ke ma ya daki kunnenki." Dukansu dariya suka yi. Momi Sara ta ce, "Ƙuruci dangin hauka." Nana ce ta ce, "Mama, breakfast is ready fa." "Ok Jiniyo, je ka ka kira Daddy ka ce an gama breakfast." Da gudu Jiniyo ya yi ɗakin Daddy.
Da sallama Kabir ya shigo cikin gidan, kusa da Mummy Sara ya zauna, gaishe da su ya cikin girmamawa. Ƙannen nasa ne suka gaishe shi. Kallon Nana ya ce, "Ina su Khadija?" Nana ce ta ce, "Suna ɗaki wanka suke, amma yanzu za su fito mu yi breakfast." Mummy Sara ce ta ce, "Ya iyalin naka?" "Tana lafiya," Mummy Sara ta ce. "Ina Mami? Ban ganta ba." "Tana cikin ɗakin ta," cewar Mummy Sara. Tashi Kabir ya yi ya nufi ɗakin da Mami take kwana a ciki. Tana zaune riƙe da wani hoto wanda ya zama mata abin kallo a koda yaushe. Hawaye ne kwance a saman fuskarta tun barowarta gidan da hoton ta fito. Bata ji motsin mutum ba sai ta ji kawai ji ta an dafa ta. A razane ya juyo yayin da ta saki hoton a ƙasa. Ganin Kabir ne ya sa ta ajiyar zuciya. Idon Kabir ne ya kai kan hoton da Mami ta yasa, hannunsa ya sa ya ɗauko hoton. Ni kaina Rashida da na ɗauko muku wannan labarin sai da na yasar da biro na ganin waɗanda suke jikin hoton na Nasirin ce da Nabiya sun rungume juna suna dariya da kayan Fulani a jikinsu. Ƙarewa hoton Kabir kallo ya yi, alamun ya yi wa Mami da Ani ya ce, "Su waye waɗannan?" Kallonsa kawai take yi tana son ta masa magana amma bakinta ya yi nauyi, ba za ta iya maganar ba. Fuskantar hakan da ya nemi mata alamun 'ya'yanki ne, sai ta ɗaga masa kai alamun e. Ajiyar zuciya ya ce, "Kina son ki gansu ne?" Nan ma dai ta ɗaga kan nata. Ya ce, "To ki daina kuka, zan nemo miki su da izinin Allah na kawo miki su har cikin gidan nan." Nan da nan nan ma dai kaɗa kai kawai ta yi. Da kansa ya sa hannu ya share mata hawayen nata. Turƙa shi tofa. Ta ya Kabir zai iya cika alkawarin da ya ɗaukar wa Mami? A ina zai ga su Nasirin? Ku ci gaba da biyo ni domin jin yadda za ta kasance. Mami, zan tafi da hoton nan, zan je na yi kwafi na shi, gobe zan dawo miki da wannan ɗin. Kada kanta Mami ta yi alamun ta yarda. Ya ce, "Tashi Mami, mu je mu yi breakfast, kin ji?" Miƙewa Mami ta suka jera tare Kabir da Kabir har falo. Isar su falon sun tarar kowa ya hallara a dining ɗin. Sai da Kabir ya ja Mami kujera ta zauna tukunna sannan ne shi ma ya samu wajen zama. "Good morning, Daddy," cewar Kabir. Ya ce, "Morning Kabir, ya aikin naku? Ina fatan dai komai normal." "Alhamdulillah Daddy, tunda na dawo ban leƙa ofis ba, yau nake son zuwa idan na tashi daga nan. Allah ya taimaka ya kare ku daga sharrin maƙiya domin aikin nan naku yana da haɗari." "Amin Daddy, kullum muna ganin alkhairi addu'ar ku gare mu. Babu abin da za mu ci a gare ka sai Allah ya saka muku da alkhairi." Mama ce ta umarci Nana da ta yi serving ɗin kowa. Ɗumamen tuwon shinkafa miyar yakuwa Nana ta sa wa Daddy da su Mama. Kular soyayyen dankali ya sha kwai Nana ta buɗe da niyyar sa wa Kabir, dakatar da ita ta hanyar cewa a sa masa tuwo shi yake buƙata. Tuwon ta sa masa ta tura mishi gaban shi tare da tea mai kauri. Suna tsaka da breakfast ne Khalid ya shigo cikin gidan da sallamar shi. Nesa da su ya zauna yana jiran su gama breakfast ɗin. Daga dining Mama ta ce, "Khalid, ba za ka zo ka yi breakfast ɗin ba ne?" Dariya Khalid ya ce, "Mama, yaushe rabona da na yi breakfast a cikin gidan nan? Ai sai su wa'i waɗanda ba a girka musu a cikin gidansu." Harara Kabir ya aika wa Khalid sannan ya kawar da kansa gefe. Ya san maganar Khalid nema yake faɗa yake nema da shi kuma ba zai samu ba. Mama ce ta ce, "Faɗa masa da ya ɗan uwan tuzuru. Mutum yana da mata amma kullum sai ya zo gida ya ci abinci, wannan abin kunya ne." Dariya Khalid ya ƙara shekewa da ita ya ce, "Mama ya ce na ce ya ƙara aure ai yaƙi ya zauna da lusarar." Daddy ne ya katse masa maganar tasa ya ce, "Ya isa haka Khalidu, ba na son yawan gutsuri tsoma, ina ruwanku da sha'anin gidansa?" Shiru Khalid ya yi ya ci gaba da danna wayarsa. Bayan sun gama breakfast ɗin ne Kabir ya dawo kusa da ɗan uwan nasa ya ce, Wai me yasa jiya na ta kiran layin wayanka baya tafiya? Ya ce na ga matsalar network ne don jiya wayana a kunne yake gaba ɗaya ban kashe ta ba. Ya hanya ranar da na kira ka ce min yanzu za jirgin naku zai tashi. Wallahi na so na tare ka a airport sai kuma a wasu sabgogin suka ɗauke ni. Ya ce babu damuwa, jiya Hashim ya kira ni. Mun fara magana da shi akan kayan su nan. Yana gaya min wata maganar da hankali ba zai ɗauka ba. Wai kaya sun yi ƙasa sannan kuɗin da suke ƙasa ba za su isa zuba wasu kayan ba. Da na bincike shi sai yake faɗa min cewa ka zo ka karɓi kimanin kusan miliyan 4. Ya ce Bros, na je na karɓi miliyan 4 a hannun Hashim saboda ina buƙatar shi. Amma Khalid, me kai da waɗannan kuɗaɗen bayan supermarket ɗin ma ba ka zama? Na rasa yaushe za ka yi hankali Khalid. Ka faɗa min me kai da waɗannan kuɗaɗen. Ya ce haba bros, miliyan 4 ne fa kawai na karɓa kake min wannan binciken. Miliyan 4 ba kuɗi ba ne. Miliyan 4 ba kuɗi ba ne da ba zan bincike ka ba, arzikin wani kenan. Wani su ɗin ma bai da su. Ka faɗa min ina ka kai min kuɗi. Motar da ka siya min ne na sayar da ita, shine na karɓi wasu kuɗin a hannun Hashim na cika na canja wata. Duka duka yaushe na siya maka wacce motar da har za ka canja ta? Khalid, ka taimaki rayuwarka fa, ka dinga zaman supermarket ɗin nan saboda rayuwarka ta inganta fa na buɗe maka. Babu wani wata ɗibar da nake ɗauka a cikin supermarket ɗin nan. Na ce maka duk ribar naka ne, amma wai bai ishe ka ba sai ka shiga cikin kuɗina. Ka zauna kana bawa matan banza ko kana shaye-shaye da wasu. Gaskiya ba zan iya ba, tura ta fara kai ni zuwa bango. Tunda ka ce ba za ka yi karatu ba, zaman supermarket ɗin ma ka ce ba za ka yi ba. To zan rufe supermarket ɗin kowa ma ya huta. Ya ce amma bros, ka zai shi. Ya ce ya isa Khalid, bana son jin wata magana daga bakinka. Allah ya gani ba irin gatan da ban maka ba. Ganin yawan rikicin da kuke da Daddy akan ɗaukar masa kuɗi da kake yi ya sa na buɗe maka wannan supermarket ɗin. Amma duk da haka ka kasa yin hankali. Momi Sara da suke zaune a wajen ne ita da mama da sunana tana jin zafin abin da Kabir yake yi wa ɗanta kullum, a zuciyarta tsinewa Kabir take ya fi sau 50. Mama ce ta ce ya isa ka Kabir, ba ɗan uwanka ba ne, me laifi idan ya karɓi kuɗin ka yana gadara da na yayansa ne ya canja mota. Ya je ya ɗauki na wani mana, kar na sake jin wannan maganar, ka je ka ba wa Hashim ɗin wasu kuɗin ya kawo kayan. Bata ma mama, haka za mu zuba Khalid ido yana abin da ya ga dama? Mama, kar ki manta fa da cewa Khalid yana da mata fa kuma ciki gare ta. Haka za a bar shi ya tara iyalai ba tare da ya san zafin nema ba? Ringin ɗin wayarsa ne ya katse masa maganar da yake yi. Daga wayar ya yi, CP ya gani rubuce a jikin sikirin ɗin. Da sauri ya danna wayar tare da karata a kunnen shi, kamewa ya yi kamar wanda yake gaban CP ɗin. Daga can ɓangaren ne CP ya ce wa Kabir, maza yanzu ka sa jami'an tsaro su kewaye airport. An kawo mana rahoton cewa akwai wani ɗauke da cocaine cikin airport ɗin. Da ƙarfi Kabir ya ce cocaine sa a cikin airport na garin nan? Jirgin wace ƙasa suka yi wannan gangancin da har za a shiga da cocaine ba su yi checking ba? Da sauri Momi Sara ta zabura ta miƙe ta ce what? A can kuwa rigar Ardo tsugune na hango mama gaban wani ƙaton mutum baki walik mummuna, idanunsa jajaye yayin da bakinsa kuma idan ya buɗe sai kaya amai. Ta ce ka ji matsala ta Boka Rabgas, ba ni da matsalar da ta wuce wannan tsohuwar da wannan shegiyar yarinyar mai kama da tsitaka wato Nabiya. So nake dukansu ka kashe min bakinsu yanda duk abin da na ce babu mai iya yi mini musu. Wata iriyar dariya mara daɗin sauraro Boka Rabgas ya yi ya ce kin zo inda za a miki maganin matsalarki, wannan karan ba jikinki muke buƙata ba, baƙin ƙadangare muke so take tare da baƙar hawainiya, idan kin kawo su buƙatar ki ta biya. Boka, ban san inda zan samu baƙin ƙadangare da baƙar hawainiya ba, sai dai ko za ka taimaka min sai na ba da kuɗi ko nawa ne aljanu su samu.
Dariya Boka Rabgas ya sake ya ce, "Sani Boka Rabgas mai rundunar shaiɗanun aljanu." Sai kuma ya murtuke fuska sa mara kyan gani ya ce, "Saboda ke ce kawai aljanu za su miki wannan aikin. Ki je ki kawo kuɗi 30,000 da kuma baƙin bunsuru wanda za a yanka wa aljani Sharshar ya sha, domin shi ne wanda zai miki wannan aikin." Kirari mama ta yi wa bokan, ta ce za ta je ta sa gonarta na gado a kasuwa, za ta kawo kuɗin, sannan ta tashi ta fita da baya da baya. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku, nake ce muku kuma bisalam, mu kwana lafiya.